Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ce wadda za mu haɗa ta kuma amsa ta a cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Masu magana suna cewa, malam, menene dalilin da yasa ake samun ƙaranci, wato ƙarancin mazakuta, ƙarancin azzakari, sai kuma a ce ga maganin ƙara girman azzakari, amma sai mu yi ta magani, sai mu yi ta magani, kullum dai jiya yau. To ku sani maganar gaskiya ɗaya ce, shi abin da ya shafi al'aura ɗa namiji halitta ce kamar yadda halittan yatsunka suke. A lokacin da ka gama girma, to yatsunka ba za su taɓa ƙara wuce inda suke ba, iyakacin nan za su tsaya. To haka al'aurar ɗa namiji take. Inda ake maganar magani shine guri ɗaya. Menene gurin? Abin da ya shafi ka taɓa yin accident, mazakutarka ta samu matsala, ko ka taɓa faɗuwa, mazakutarka ta samu matsala, ko ka yi istimna'i, mazakutarka ta samu matsala, ko kuma sanyin mara ya maka wani irin kamun kazar kuku, zai riƙa noƙar da gabanka da ƙanƙantar da shi da shigewa ciki. To waɗannan su ne cututtuka da suke samun azzakari, ya zamanto azzakari yana ƙanƙancewa. Sai dai ku lura da wani abu guda ɗaya. Shi ƙanƙancewa azzakarin yana samuwa ne a lokacin da wato gaban naka yake kwance. Idan gaban naka yana kwance zai zuƙe idan abin da ya shafi sanyin mara ne, bacin ya yi can ciki kuma sai ya tattare, fatar sai ta tattare. Kana ganin wannan ka samu da matsala ta sanyin mara. Wani kuma gaban ne zai zama siriri sai kuma ya ƙanƙance amma ba zai noƙe ba. To mafi yawa waɗannan su kuma sun samu matsala ne ta aikata istimna'i. Sai kuma abin da ya shafi lalura ta faɗowa ko buga maka wani abu, shi kuma wannan zaka ga gaban ya karkace ko kuma ya lanƙwashe. To waɗannan duk matsaloli ne wanda suke afkuwa amma a yayin da gaban bai miƙe ba. To yayin da gaban ya miƙe, sha'awa ta zo, za a ga ya tashi daga wannan matakin nashi na ƙanƙancewa, ya yi girman ɗabi'a. Ma ma'anar girman ɗabi'a shine asalin halittar da Allah ya aje maka za gabanka yake da shi, to zai yi girma. Duk tambayoyin da kuke za ga mutum yana tambaya ne akan kafin gaban ya miƙe sai gaban ya zama ɗan ƙarami. Wannan matakin kenan. Mataki na gaba, magungunan da ake baku, duk maganin da za a baka akan halitta ta ɗabi'a ta cewa wannan ga yanda zakarinka yake, amma kana so ya tashi daga wannan ɗabi'ar ya canza ya yi girma ko ya yi tsawo ko ya yi kauri, mustahilun in ji Larabawa, ba zai yiwu ba. Kamar yadda babban ɗan yatsanka ba za ka taɓa bashi wani abu ya girma ba. Sai dai me, akwai magunguna da ake magana na bature, ko su ka yi amfani da su aikin banza ne, za su dawo a makan ɗinsu. Wannan shine a taƙaice amsoshin tambayoyinku kafin mu ƙara amsa tambaya ta gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Wato ita gaskiya haka take, ba ta da ba a yi mata kwaskwarima, kuma idan ta zo ko a kanka ne ka faɗe ta, shine za ka tsira kuma ka tsiratar da wasu. Ina magana ne akan tambayoyi da kuke ta yi mana. Za mu fara ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka alkawari za mu riƙa amsawa. Maza suna complain ne akan abin da ya shafi kawowa da wuri wajen saduwa. Wani kuma zai ce a'a, shi idan ya kawo sau ɗayan so yake ya ƙara ya ƙara. Ku yi haƙuri da yanayin kalaman. Abu ne da ya shafi magani. Ma'azratan ila rabbina muke yi ba don wani abu ba, kullum ina faɗa. Bincike na likitocin duniya da kuma abin da ya shafi lafiyar jikin ɗan adam. Ittifaƙan abin da aka yi bayani a kai shine a wajen saduwa da iyali, duk inda mutum ya kai minti 10 yana saduwa da iyalinsa ya isa. Ƙasa da haka ne wasu aka yi samu ittifaƙi, in aka samu ƙasa da minti 10 to akwai matsala. Amma ba kamar yadda mu muka tashi muke gani ba ko kuma muke ji a kunnuwanmu a yayin da muka fito daga cikin gidajenmu muka shiga kasuwanni ko tasha ko inda matattarar jama'a take. Za ka ji an ɗauki sifika ana ga maganin kaza, wanda za ka yi awa ɗaya, wanda za ka yi awa ɗaya da rabi, wanda za ka yi kaza. A'a, wannan dai ka tallata hajarka, idan an siya an siya, in ba a siya ba ba a siya ba. Amma abin da nake so in amsa wa mutane tambayoyinsu shine kar ka kuskura ka karaya kuma ka ji wani ɗarɗar akan cewa ba ka iya biyan buƙata sama da minti 10. Wuce minti 10, 15, 20 ɗabi'a ce da halitta kala kala, halittarka daban, halitta ta daban.
Ƙarfin jininka daban, ƙarfin jinina daban. Sannan kuma mutane suna mantawa da wani abu. A yayin da za ka iya performance lokacin kana shekara 25 zuwa 30, 35, akwai bambanci a lokacin da za ka haura shekara 40 abin da ya sama. Amma mafi yawa abin da zai baka mamaki, sai mutum ɗan shekara 60 ko 50 da wani abu sai ya kira ya ce shi fa har yanzu bai wuce kaza kuma so yake kaza. To a yi haƙuri, akwai age, shekaru suna tasiri. Abu na gaba da nake so in yi a gurguje shine yanayin garkuwar lafiyar jikinka. Ba a son ka matsa ma jikin ta yadda jikin ba zai lasting ba, kuma wadda kake tare da ita ma ba za ta yi lasting ba. Akwai ƙa'idoji na wannan ɓangaren, amma saboda wannan kafa ce wadda yara da waye sun yi yawa, shi yasa wasu abubuwan muke taƙaitawa. Sai in kun kira mu za ku samu bayani. Abin da Allah ya sanar da mu za mu sanar da ku. Allah ya sa mu dace.